Huɗubar mu tana magana daga siffar masu tsoron Allah, kuma irin abin da Allah zai yi wa masu tsoron Allah. Kuma mun fassara me tsoron Allah a cikin huɗuba. Mutane a gyara hali, gyara hali, a koma ga Allah, a ji tsoron Allah, a daina saba masa, a ji tsoron Allah. Musifar azabar Ubangiji ta fi ƙarfin kowane ɗaya daga cikin mutane. Su gyara, su koma ga Allah, su tuba zuwa ga Allah. Allah zai canza musu halin da suke ciki. Daga siffar masu tsoron Allah da abin da Allah zai yi wa masu tsoron Allah. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman tsari daga sharrin rayukanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu mai batar da shi. Wanda ko Allah ya batar da shi, ba shi da mai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya. Don muna shaidawa lalle Annabi Muhammad manzansa ne kuma bawansa ne. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa. Kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana ta gaskiya, tabbatacciyar magana. Allah zai kyautata ayyukanku kuma zai gafarta muku zunubanku. Wanda ya yi ma Allah ɗa'a, ya yi wa manzan Allah ɗa'a, hakikatan ya rabauta rabo wanda yake mai girma. Ya ku muminai, ina muku wasiya tare da kaina da ku ji tsoron Allah a bayyane da kuma ɓoye, da abin da yake a ɓoye da kuma sarari, domin tsoron Allah Maɗaukaki shi ne mafi girman abin da ya kamata ku ɓoye a cikin rayukanku, kuma shi ne abin da ya kamata ku yi ado da shi ya bayyana a fili. Shi ne kuma mafificin abin da za ku ajiye a cikin akawun ɗinku, kuma shi ne mafificin abin da za ku yi guzuri don tafiya da shi. Ku ji tsoron Allah, ku yi guzuri, domin lallai mafificin guzuri shine tsoron Allah. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah mabuwaye da ɗaukaka. Lallai tsoron Allah mabuwaye da ɗaukaka shine haƙiƙanin yin aiki da yi ma Allah ɗa'a tare da imani da neman lada a gurin Allah, umarni ko hannuwa. Mai tsoron Allah, ya ku bayin Allah, shine wanda yake aikata abin da Allah ya umurce shi da ya aikata tare da imani da gaskatawa, gaskata alkawarin Allah. Shine kuma wanda ya bar abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana domin imaninsa da Allah da kuma jin tsoro daga azabar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Lalle tsoron Allah shine lizimtar umarnin Allah da kuma barin abin da Allah ya hana ta hanyar tsammanin lada a wajen Allah da kuma tsoron uƙubar Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala. Tsoron Allah mabuwayi da ɗaukaka ba wai jin kawai kawo fantu shikenan ba, wani abu ne wadda sandararren abu da bayi da tasiri ba ko bai fitar da sakamako. A'a, kiyaye Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala a ɓoyenka da sararinka. Umar bin Abdulaziz, Allah ya masa rahama, yana cewa tsoron Allah ba yawan azumi da rana bane kaɗai, ba kuma tsayuwar dare ne kaɗai ba, ko haɗa tsakanin waɗannan ayyuka guda biyu. Abin da yake tsoron Allah shine ka bar abin da Allah ya haramta maka, ka ba da farillar da ya ɗora maka. Wanda aka azurta shi da wani abu bayan waɗannan abubuwa guda biyu, to alheri ne zuwa ga alheri. Ya ku muminai, lalle ku sani tsoron Allah yana da siffofi da ɗabi'u da kamanni da ladubba wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya waɗannan abubuwa su zamanto dalilai akan masu tsoron Allah, ya zamanto cewa akwai sifa da ɗabi'a da kama da ladubba wadda ake iya shiriwa zuwa ga alamominsu na tsoron Allah a jikin ɗan adam. Waɗannan ku sun haɗa hadda Asali na itikadi da abubuwan da suka zamanto mustahabai da abubuwan da suke kyautata ayyukan ɗan adam da abubuwan da suke gyara halayyar ɗan adam. Yana daga cikin siffa mafi bayyanuwa ta masu tsoron Allah yin aiki don Allah shi kaɗai ba tare da abokin tarayya ba. Ƙur'ani yana cewa ba a ma umurce su ba sai don su bautata ma Allah shi kaɗai, su tsarkake addini zuwa gare shi, su zama su komawa zuwa gare shi, masu tsayar da sallah da kuma ba da zakka. Wannan shi ne addini tsayayye. Allah ya faɗa cikin siffanta bayinsa waliyai, yana cewa su ne waɗanda ba su bauta ma wani tare da Allah. Soyayyarsu da tsoronsu da ƙaunarsu da ibadarsu dukkansu gaba ɗaya a wajen Allah take, ba kuma wani abokin tarayya tattare da Allah. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin sifa ta masu tsoron Allah cewa idan shaiɗan da jama'arsa suka shafe su, suka yi mummunan aiki ko suka taƙaita cikin yin ɗa'a ko suka tozarta wani abu ko suka aikata wani abu daga cikin abin da Allah ya haramta, Allah yakan tunatar da su, kuma sai ga su sun zamanto faɗaki kan basira, ba sa ci gaba da kurakurai, ba sa aikata abubuwan da suka shafi halaka, balma idan suka samu kuskure tuba suke zuwa ga Ubangijinsu suke komawa, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi. Ya ce waɗanda suka ji tsoron Allah, idan wata jama'ar shaiɗan ta shafe su, suna tuna Allah ne, sai su koma akan faɗakuwarsu, su koma ga Allah. Ya faɗa wajen siffanta su yana cewa su ne waɗanda in sun aikata alfasha ko suka zalunci kansu da mummunan aiki ko shirka, suna tuna Allah sai su nemi gafara a gurin Allah daga zunubansu, domin babu mai gafarta zunubi sai shi Allah. Ba sa ci gaba da aikata waɗancan munanan ayyuka alhali sun sani. Ya ku masu imani, yana daga cikin sifofin masu tsoron Allah girmama abubuwan da suka shafi ibada, littafin Allah, masallacin Allah, guraren bautar Allah, abubuwan da suka shafi Allah suna girmama su. Suna girmama iyakoki na shi Allah da shari'o'i na Allah da hukunce-hukunce na Allah. Allah ya ce yana daga cikin waɗanda duk suke girmama, ko kuma duk wanda ya girmama ibadoji na shi Allah ko wuraren ibada, to wannan yana nuna alamar zuciyarsa tana tsoron Allah. Masu tsoron Allah suna girmama ɗa'a ma Allah, suna girmama umarnin Allah, don haka ya ɗauke su wajen yi ma Allah ɗin ɗa'a da kuma bin shari'ar shi Allah. Sannan suna girmama hanin da Allah ya yi, ba sa aikatawa, suna hannuwa daga saba ma shi Allah da kuma wato barin ayyukan sabo. Ya ku muminai, yana daga cikin sifofin masu tsoron Allah yafiya akan masu kuskure, wanda duk ya maka kuskure ka yafe masa, da kuma kawar da kai daga barin jahilai da abin da suke yadawa, sannan da kawar kai da barin waɗanda suke masu munanawa mutane. Allah ya faɗa yana cewa da za ku yi afuwa shine ya fi kusa da tsoron Allah. Ya sake faɗi yana cewa ire-iren waɗannan muminai yayin da suka ga lagawu suka kauce masa kaucewa ta girmamawa da karamci. Ya sake faɗi yana cewa idan jahili ya tafka musu baƙar magana sukan ce masa salaman. Ya ku muminai, yana daga cikin sifofin masu tsoron Allah adalci a cikin al'amura dukkansu. Masu tsoron Allah adalai ne cikin maganganunsu, kuma adalai ne cikin ayyukansu, adalai ne a cikin iyalansu, adalai ne a cikin ‘ya'yansu, adalai ne a wajen hukuncinsu da dukkan abin da ya jibince su. Suna yin adalci a na kusa da na nesa, suna yin adalci akan wanda yake abokinsu da maƙiyinsu, suna yin adalci kan musulmi har ma da kafiri suna masa adalci. Allah ya faɗa yana cewa kada ƙin wasu mutane ya hana ku ku yi musu adalci, ku yi adalci shi ne ya fi kusa da tsoron Allah. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin sifofin masu tsoron Allah yin gaskiya a cikin magana, kuma yin gaskiya idan an baka aiki. Domin gaskiya tana shirya zuwa ga bin Allah, shi ko bin Allah yana shirya zuwa ga aljanna.
Allah ya faɗa yana cewa, ya ku masu imani, ku ji tsoro na sannan ku kasance cikin masu tsoron Allah. Yana daga cikin sifofin masu tsoron Allah barin shubuha, duk abin da baka gane kansa ba, haram ne ko halal, ka rabu da shi ka ƙyale shi. Yana daga cikin sifofinsu barin shubuha da kuma barin abin da suka cuɗanya da shi wadda bai bayyana nassin halal ne a ƙarar ba. Wannan abin halal ne ko haram, sukan rabu da shi su koma kan halal ɗin da ya bayyana. Ibn Umar yana cewa, Allah ya da shi da babansa, bawa baya kaiwa haƙiƙanin jin tsoron Allah har sai ya bar abin da yake masa ƙeƙayi a cikin ƙirjinsa. Bawa baya kaiwa ya zamanto cikin masu tsoron Allah sai ya bar abin da ake cewa ba laifi domin tsoron kada laifi ya same shi. Masu tsoron Allah suna ƙyanƙyeni akan shubuha da kuma barinta. Domin Annabi ya ce duk wanda ya bar shubuha ya barranta, ya kuɓuta da addininsa da mutuncinsa, ma'ana shine ya kuɓuta da addini da mutuncinsa. Kuma hakan ɗin zai ɗauke shi ga barin aikata zunubai a bayyane ko a fili ko a ɓoye. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda duk ya bar shubuha babu shakka ya kuɓuta, ya kuma nesanta daga aikin zunubai. Ya ku bayin Allah, waɗannan suna daga cikin sifofi na tsoron Allah, na masu tsoron Allah waɗanda babu tsoro a kan su ranar mutuwa kuma ba su baƙin ciki a kan abin da suka bari. Ku nemi Allah gafara ya ku bayin Allah, wadda babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi, wanda ya siffanta halin waɗanda suke masu tsoron Allah da nagartattun bayin Allah da kuma irin sakamako da zai ba su. Ɗaya daga cikin sakamakon da zai musu shine idan tsoron Allah ya tabbata cikin zuciyar ɗan adam kuma ya rubuta sunansa tsoron Allah a cikin zuciyarsa da kuma ayyukansa da maganganunsa, to yana fitar masa da wasu sakamako gwaɓaɓa kuma da daɗa a cikin rayuwarsa. Sannan yakan sa shi ya zamanto mai kyakkyawan ƙarshe a cikin wannan duniya da kuma samun sakamako kyakkyawa a gidan lahira wanda shine gidan tabbata. Yana daga cikin fa'idar masu tsoron Allah cewa tsoron Allah yana sabbaba musu samun sauƙi a cikin tsananin rayuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi yana cewa wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya sauƙi cikin al'amarinsa. Yana daga cikin abin da Allah zai wa masu tsoron Allah a wannan duniya ya rinka fitar da su daga takaici da baƙin ciki da sama musu mafita a lokacin da dukkan wata musifa ta sauka. Yana daga cikin abin da yake sabbaba musu ya fore musu hanya ta samun arziki mai sauƙi. Ya faɗa yana cewa wanda duk ya ji tsoron Allah zan sanya masa mafita kuma zan azurta shi ta inda baya tsammani. Ya ku muminai, yana daga cikin fa'idar tsoron Allah rabautuwa da samun tarayya da Ubangiji, ma'ana Allah zai kasance tare da kai. Kasancewar tare da kai na taimako da kuma kiyaye ka da baka tabbatuwa a bayan ƙasa. Domin ya faɗa yana cewa lallai Allah yana tare da masu tsoron Allah kuma yana tare da waɗanda suka kyautata. Yana daga cikin fa'idojin tsoron Allah cewa tsoron Allah ɗin yana sabbaba ma ɗan adam salama da kuma tsira daga kaidin fajirai, daga makircin kafirai. Ƙur'ani ya faɗa yana cewa idan wani abu kyakkyawa ya same ku sai kafirai su ji baƙin ciki, idan wani abu mummuna ko ya shafe ku sai su yi farin ciki. Da za ku yi haƙuri ku daina saɓa mun, ku ji tsoro na, in ji Allah, da kaidinsu ba zai shafe ku da komai ba. Lalle Allah yana kewaye da abubuwan da suke aikatawa. Yana daga cikin fa'idojin tsoron Allah, ɗan adam ya ji tsoron Allah, Allah ya zai bashi wani haske, hasken da zai iya rarrabewa tsakanin ƙarya da kuma gaskiya. Wannan shine ake kira furqan, wanda yake haskaka tsare-tsaren ɗan adam da kuma tafiye-tafiyensa a bayan ƙasa. Ubangiji ya ce, ya ku masu imani, in kun ji tsoro na zan sanya muku haske. Ya ku muminai, yana daga cikin abin da tsoron Allah yake sababba ma ɗan adam, yana sabbaba masa girman samun babban lada tare da ruɓanya masa sakamako ninkin baninkiya da kankare masa munanan ayyuka da kuma ɗaga kyakkyawan ƙarshe da zai yi a wannan rayuwa. Ubangiji ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku yi imani da manzan Allah, zan ba ku yankin rubin lada guda biyu daga rahamata. Sannan zan sanya muku haske da kuke tafiya a cikinsa kuma in gafarta ma zunubanku. Ni Allah mai gafara ne kuma mai tausayi a gare ku. Ya faɗa yana cewa wanda duk ya ji tsoron Allah, to Allah zai kankare masa kurakuransa kuma zai girmama ladansa da shigar da shi cikin gidan aljanna. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Ubangiji ya umurce ku a cikin littafinsa. Lalle Allah da mala'iku suna salati ma annabi, ya ku masu imani, ku yi ma annabi salati tare da sallamawa. Allah ka yi wa wannan manzo tsira da aminci, bawanka ne, manzanka ne Muhammad, tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kaskantar da shirka da mushrikai, ka dirkakar da maƙiyanka maƙiyan addini, ya ubangijin talikai. Allah ka ji tausayi mu, kai mana rahama, ka yi ma iyayenmu rahama, mazansu da matansu, ka warkar da marasa lafiyarmu, ka ji tausayin mamatanmu ya Allah da rahamarka, domin kai ne mafi tausayin masu tausayi. Allah ka taimake mu akan yi maka da'a. Allah, mun sani kana son mu ya Allah, ba mun san mu bayinka ne miskinai, ba mu da komai, ba mu da wani in ba kai ba, a kuma kowane irin lokaci ya Allah. Na haka ya Allah, ka azurta mu da jin tsoronka. Allah ka taimake mu ya Allah, ka agaza mana ya Allah, muna miƙa al'amarinmu zuwa gare ka, mun fuskantar da fiskokinmu zuwa gare ka ya Allah, ba mu da maɓuya, ba mu da mafaka in ba zuwa gare ka ba. Allah ka ba mu mafaka ya Allah. Ya Allah, mun tabbatar da cewa ka san rai da rayuwarmu take a cikin wannan ƙasa, abin da ya bayyana da abin da ya ɓuya duk ka sani ya Allah, babu wani abin da baka sani ba ya Allah. Ubangiji, ka tseratar da bayinka ya Allah daga makircin masu makirci. Muna roƙonka ya Allah ka gafarta mana, muna tuba kuma zuwa gare ka ya Allah. Muna roƙonka ya Allah ka yi riko da hannayenmu zuwa ga shiryarka ya Allah, ka suturta tsiraicinmu ya Allah. Ga dukkan wani abun da kuma zai zame mana damuwa, ka fitar da mu ya Allah. Ya Allah, muna kira, muna roƙo zuwa gare ka ya Allah, domin muna kiranka da sunayenka mafiya ɗaukaka. Muna kiranka da sunayenka waɗanda suke da su ake neman buƙata a gare ka, kai ko mai biyan buƙata ne. Muna kiranka ya Allah da sunayenka mafiya girma waɗanda suke wutiri. Ya Allah, muna kira gare ka ya Allah da sunayenka masu girma maɗaukaka. Ya Allah, muna roƙo, muna tawassuli da sunayenka da suka riƙe al'arshi. Muna roƙonka ya Allah ka azurta mu da shiriya da kuma gyaruwar halayyarmu ya Allah. Ya Allah, muna roƙo da hasken fiskar ka, zatinka ya Allah, wanda ka cika duniya da haske da al'arshinka ya Allah, da kuma ikonka ya Allah, wanda ka ikontar da shi akan kowa daga dukkan halittarka ya Allah. Muna roƙon rahamarka ya Allah, kai mana rahama, rahamarka da ta yalwaci komai. Ubangiji, ka sauƙaƙa al'amarinmu ya Allah zuwa ga abin da kai kake so ka yadda da shi. Allah, muna roƙonka rahamarka ya Allah wanda take wajenka ya Allah, ka shiryar da zukatanmu zuwa ga wannan rahama. Allah, ka haɗa rarrabuwar kanmu ya Allah, ka mayar da mu zuwa gare ka ya Allah, ka juyar da dukkan wata fitina daga barinmu ya Allah. Ka kyautata a gare mu, ka kuma tsare mu ya Allah, ka tsare mana addininmu, ka tsarkake zukatanmu ya Allah da ayyukanmu ya Allah, ka kuma cusa mana shiryarka ya Allah. Ya Allah, ka sanya ayyukanmu su zamanto dan kai, dan zatinka maɗaukaki. Ka kiyaye mu, ka tsare mu daga munafurci da riya. Ka karɓa ya Allah daga gare mu idan mun aikata, ka tsarkake zukatanmu daga dukkan zunubai da aikin sabo ya Ubangijin talikai. Ya Allah mai iko akan komai, ya Allah mai iko akan komai, kuma kai ne mai gafarta komai, rahamarka kuma ta yalwaci komai. Ya Allah, ka sanya mu cikin masu tsoronka, kuma ka sanya mu cikin masu wadda kake magafara. Ya Allah mabuwayi mai tilastawa, ya Allah gagarau mabuwayi mai tilastawa, ka sanya zukatanmu su zamanto masu tsoronka ya Allah. Ka sanya kuma ya Allah ai idanuwanmu su zamanto masu zub da hawaye don tsoronka ya Allah. Ya Allah, ya Ubangiji, ya Allah, ka sanya mu cikin masu tsoronka waɗanda kai musu gafara. Allah, kai mana mawafaƙa ga nagartattun ayyuka, ka biya mana buƙatunmu ya Allah da burinmu ya Allah, ya masanin abin da ke cikin ƙirazanmu. Allah, ka yi gafara a gare mu cikin abin da ya wuce, Ka tsare mu cikin abin da ya rage kuma ya Allah. Ka azurta mu da aiki tsarkakakke wanda kai ka yadda wato kake son sa ya Allah. Allah, muna roƙonka ya Allah, muna roƙon mabuɗan alhairinka da cika-cikan alhairinka da gamammun alhairanka, farkonsu da ƙarshensu, zahirinsu da ɓoyayyunsu. Ka ba mu daraja ya Allah cikin gidan aljanna. Allah, muna neman gafararka ya Allah daga dukkan mummunan aiki da muka aikata, ko wata farilla da ka ɗora mana ba mu aikata da ba cikin hasken rana ko duhun dare. Ya Allah, muna roƙo ka yafe mana ya Allah. Ya Allah, muna neman gafara daga dukkan wata farilla da ka wajabta a kanmu ba mu yi ta ba. Ubangiji, ka yafe mana ya Allah, ko dan jahilcinmu, ko dan gangancinmu, ko kuma dan mantuwarmu. Allah, muna roƙo ka yafe mana ya Allah. Ya Allah, kai ne sarki. Allah, kai ne mabuwayi. Ya Allah, kai ne mamallakin komai. Babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai. Mu kuma bayinka ne, muna furuci da laifukanmu, mu masu laifi ne. Allah, gafarta mana ya Allah, domin babu mai gafarta zunubi sai kai ya Allah. Allah, kai mana muwafaka zuwa ga kyawawan ɗabi'u, ka juyar da munanan ɗabi'u daga barinmu, domin babu mai juyar da munanan ɗabi'u daga gare mu in ba kai ba. Amsawarka ya Allah da arzikinka ya Allah, amsawarka da arzikinka ya Allah. Alhairai duka naka ne, suna hannunka ya Allah. Albarkokinka sun yi yawa, sun ɗaukaka ya Allah. Gafarta mana, sanya mana albarka ya Allah. Ya Allah gaskiya mai tausayi, ya Allah gaskiya mai tausayi, ya mai tausayin dukkan raunana, ka ji tausayin mu ya Allah, ka taimake mu ya Allah, ka shiryar da mu ya Allah mu bar aikata aikin sabo, ka nesanta mu daga aikin sabo ya Allah, domin kai ne mai lissafi kuma mai shiryarwa. Ka shiryar da mu ya Allah, kai mana lissafi mai sauƙi. Ya wanda yake jin kuka, ya Allah mai jin kuka, ya Allah wanda yake jin kukan mutane, ya wanda yake shaida dukkan mitin da ake a duniya, azurta mu da tuba ya Allah daga aikin zunubai, nesanta mu daga aikin zunubai ya Allah, suturta mu ya Allah, kar ka tsiraita mu ya Allah cikin wannan duniya da kuma lahirarmu, domin Allah kai mai tattausar baiwa ne kuma mai ba da labari. Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe da kuma sauran Najeriya gaba ɗaya ya Allah. Ubangiji, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.